Wuraren dawa da ake zuwa ƙauyuka, irin hawa duwatsu da sauransu, akwai abubuwa da yawa da likitoci sun hana shi, mu mun sani. So lokacin da na yi bidiyon da ya wata yarinya cikin nan, abun ya matuƙar taɓa shi. So mu kuma a duk Kiristoci da muke da yanzu masu bishara, babu wanda muke so ya tozarta irin shi.
Gaskiya ne.
Saboda in ka duba, babu wanda yake cin mutuncin musulunci, yake cin mutuncin manzon Allah irin shi. Shi za ga duk wani abun da ya shafi tozarci in game da shi ne. In dai game da shi ne, duk abun da ya shafi tozarci muke so mu tozarta shi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kaga wannan abun, Sheikh, ba wannan karo ya fara ba. Mubarak Bauchi ya taɓa hira da wata mata wacce ita ba ta ce akwai ɗanta ɗan ƙarami, yaron bai kai ma shekara 18 ba, yana cikin wannan gidan, kuma matar 'yar Gombe ne. Lokacin muna Jalingo, ba zan manta ba, Mubarak ya taɓa gami. Sannan kuma har Mubarak ya waya da mahaifiyar yarinyar, ya hira da ita, ya sa a social media. Usman wanda ya musulunta, Evangelist Usman.
Eh, haka, na gane shi, na gane shi.
Evangelist Usman lokacin da ya musulunta, da nan ma za mu tattauna da shi, sai muka tattauna da shi a Zaria da Malam Haruna Azumi, ya musulunta. Lokacin da muka kai shi gidansu a Danja, mahaifiyar shi ta ce mana almajiranci a kai shi, har wurin malamin da aka kai shi almajiranci mun je. Wallahi an kai Usman almajiranci, ina ga an ɗauke shi bai wuce shekara 10 sha wani abu ba. Su huɗu aka ɗebe su a makaranta. Malami yake gan face to face. Tun daga lokacin mahaifan shi ba san a ina yake ba, sun fidda tsammanin ma Usman yana raye. Kawai aka zo gidansu ake nuna wa mahaifiyar shi bidiyon shi yana zagin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna bibiya za ku ji ai lokacin ya fito ya ce yana hana kiran sallah arewa kafin na haka dai maganganu irin wannan. Aka zo aka nuna wa mahaifiyarsa, kana ganin shi ta gane shi.
Allahu Akbar.
Wallahi tallahi Sheikh, almajiranci su Usman suka je, Kiristoci suka ɗebe su, suka zo suka mayar da su, kuma almajirai da yawa an ɗiba wayanda aka san iyayensu ba masu ƙarfi bane, ba za su iya tsaya musu akan shari'a ko ne ba.
Ƙarfi bane.
Sannan kuma in ka duba irin wannan abubuwan yanzu, ka tuna wani case da ya taɓa faruwa da wani yalo ɗan Kano. Wata yarinya Kirista fa ya aura fa.
Haka ne.
Auren ta fa. Amma shekara nawa ya prison? Ka gane me nake nufi ko shi? So irin wani abubuwan suna faruwa, wayanda suke da ruwa da tsaki, ko kuma in ce manya-manyan malamai, ka gane ba, masu faɗa a ji, wayanda suke tare da gwamnati, ko kuma malamin ƙungiyoyi, shugabanni na musulunci, ko da ka kai wannan case ɗin gaban su, za ga ba sa ɗauka abubuwan serious. Abubuwan da yake gaban su kawai shine yake gaban su.
Wallahi haka ne.
Kuma wannan kaga abu ne wanda zai kawo yanzu kamar wannan abun da yake faruwa nan. Kaga yanzu abu ne wanda in aka faɗa ya kamata a bibiya a ji menene gaskiyar magana.
Haka ne.
A ɗauki mataki na shari'a, ba ya yi wani abu nan da sauransu ba. Wannan shine abin da Kiristoci suke.
Haka ne.
Akwai wata yarinya, idan na kunna maka bidiyon ta malam, za ka ji da bakinta ta ce mahaifinta ne ya kore ta, su biyu muka musuntar da su, ya da kanwa, yanzu haka muna shari'a a kotu.
To ai abin da zai baka mamaki.
Koran da babanta ya kore ta da kayanta, muna masaukin mu. Muna masaukin mu, Sheikh. Da ita da kanuwarta ta zo da jakanta, babanta ya ce ya kore ta, mu san yanda za mu yi da ita. Ka duba da wani abu fa. Sannan kuma akwai wata yarinya muka zo muka ajiye ta a gidan Malam Jabbule marigayi a Jalingo. Ta samu miji ta yi aure, wai da ta yi aure mahaifinta ya kai kotu. Ya ce wai kidnapping ɗinta aka yi, rabunta da shi ba. Da Kiristoci suka ɗauki, wallahi nake gaya maka Sheikh. Yanzu haka da nake maka magana, case ɗin yana kotu. Ka ganta.
A karɓi addinin musulunci.
Ka ganta.
So bayan ta musulunta kuma Gida.
Ka ga yarinya? Ke kwanan da aka saki mijin da ya aure ta a prison. Dan kanmu an karama an kama shi, an je an aje shi a prison har an gama shari'a.
Mahaifinta ya kore ta
To ka duba.
A Bauchi.
Da ita da ke da kanuwar ki ko yayar ki?
Ni da kanwana.
Yawa, da ita da kanuwarta su biyu suka musulunta. Bayan sun musulunta suka koma gida.
Mijinta kwanan da aka sake shi a prison.
Ya ce Addinin musulunci.
Watan shi ɗaya da wani abu.
To yanzu da Allah irin wannan abun ka duba.
So yanzu ka duba malam.
Waye zai ji sha'awa yanzu ku 'yan da'awa ku ce mishi ga 'yar mu zo ka aura?
To ka duba.
Zai razana.
Wannan fa iyayenta ne suka kore ta malam, iyayenta ne ba suka kore ta. Suka ce baban ya ce, ni mun yi magana baki, ya ce duk yanda muka ga dama mu yi da ita.
Ai abin da nake so ma ka ji.
Ka saboda ya ce su bar musulunci, sun ce ba za su bari ba.
Ko ita wannan yarinya yanzu bari za ta zo, za ka ji. Da fa mahaifiyanta aka haɗa baki, aka zo aka mata da ƙarfi fa, aka tura ta a mota, aka ce a tafi da ita ko ko Jos.
Mahaifiyar Kirista ne?
Kirista ne. Baban kuma musulmi ne, sai suka rabu da ita. Shi kuma baban yana so yarinyar ta yi musulunci.
Na gane.
Ita kuma uwar tana so ta yi Kiristanci.
tana so ta yi kiristanci.
So ka duba uwa da ya, amma wai ta yi sacrificing ta rabu da ita inda za ta je ta yi kiristanci a ko ina ne.
Jiya muka yi waya da yatta wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce min ita ma ta musulunta, tana musulunci, ta bi babanta.
Allah.
Ta ce min ita yanzu ba sa ma magana da maman. Don haka wannan yarinyan mu riƙe ta don Allah, mu koya mata musulunci. Ita ma yanzu ba da jima ba za ta yi aure. Mu rabu da maman. To ka ji abin da ya biyo baya. Allah ya sauka. Allah ya sa mu dace.
Wallahi na ɗaya daga cikin abubuwan da muke facing.
Bari kira ta
Okay shi. Wallahi na
Da kuma karantarwa. Lallai farin cikin mu mai yawa ne ƙwarai da gaske. Muna mika masa godiya akan wannan hoɓɓasa da kuma ƙoƙari. Allah ya saka masa da aljanna. Faɗi tashin da ake da kare kaina na shiga dazuka da sauran gurare don a wayarwa mutane kai game da wannan sha'ani na mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da alkhairinsa. Fitinoni da jarabawan da suke ciki, Allah ya tsare mu. Alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, kusan harka na da a wannan dai muna cikin ta ne. Jiya na tura wa malam da yar audio na baiwar Allah nan da ta zo gurinmu ta musulunta ranar Juma'an nan da ya gabata. Yanzu haka tana nan a nan gidana. Kamar yadda muka sani, akwai wani ko fasto ne da ake ce masa Muhammad Muhammad mai bushara dole. To a ɗan nan ƙasa da mu, tafiyan da bai fi kilomita 5 ba, akwai wani ministry da ya gina a ɓoye wanda da yawa ma daga cikin mutane ma ba su sani ba. Ina ganin wani lokaci dama yana daga cikin 'yan matsalolin da mu muke samu Hausawa musamman, shine muna da wani syndrome na negligence. Abubuwa da yawa su yi ta faruwa a tsakankaninmu, ba mu san ma menene ba ne, ba mu san ya abin yake tafiya ba. To suka kafa ministry nan, suna zuwa suna ɗauko yara. Duk yaron da suka je suka gan shi da ɗan kwai ɗan talauci da vulnerability a tattare da shi, sai a ɗauko shi da sunan za a tallafa masa a tsari na rayuwa, a sa shi a makaranta, a yi kaza, sai a zo a riddar da shi a gurin. Kanka ce wani abu ya juya ya zama abokin gaban ku. Bai fi watanni 5 ba, ina ga ko 6, akwai bawan Allah da shi ma muka kuɓutar da shi daga irin wannan yanayi din, ya koma gurin mahaifinsa a Zamfara. Ya zama fasto shi kan ma, ya zama ya gawurta ma ƙwarai a cikin abun. Amma kai dai da yake musulunci wanda ya ɗanɗane ta, to ko da ya fita daga cikin ta dai, to lallai fa wannan haske ɗin da ɗanɗanon yana nan. To Allah ya sa ya waiwayo, kuma Allah ya sa muka yi abin da za mu yi. Mahaifin ma har ya fusata ma lokacin. So da shi abin da yake ɓata masa rai, mahaifin da muka yi waya da shi ya ce ranar da yaron nan aka sace shi za a tafi da shi, an zo asiri ya ɗan tono, aka zo mahaifin nan ya ce, "Malam, gani ga mahaifiyarsa, ga Matthew Kukah, ga gwamnan Sokoto, ga sarkin musulmai." Aka tambayi yaron nan wai to yanzu tunda a claim ɗin da kake, dan yaron sun laƙaba masa a baki ya ce ya kai 18, mahaifin kuma a lokacin ya ce yaron shekaran shi ma 15 ne. Kawai yana ji yana gani ɗansa yana masa musun shekarunsa, kuma shi ya haife shi. Kaga da baƙin ciki yana ce shekaransa 15 ne, yaron yana ce ƙarya ne, 18 ne. To aka tsaya akan cewa 18. DPO na Sokoto a lokacin ya tabbatar tunda yaro ya claiming 18 ne, a 18 ba musulmi ba ne. Aka ce to tunda ka kai 18 yanzu ba wanda zai maka tilas, wa za ka bi? Wanda suke claiming su ne iyayenka, ko za ka bi Matthew Kukah? Ya ce yana ji yana gani yaron ne ya ce Matthew Kukah zai bi, a gaban sarkin musulmi, a gaban gwamnan Sokoto. Eh, ya ce wannan abun har yanzu malam muna jin shi sabo kamar yau yau ya faru. Baƙin cikin da muke ciki kenan. Kun san yayi ta turjiya, ya ce bare karɓe shi ba. Ya ce shi ya riga ya tsine mishi ma, ya cire shi a cikin 'ya'yansa. Haka muka yi ta yi a nan, muka yi ta yi tukunna mahaifin ya zo ya yadda. Yana kuka yake wannan bayanin. Yanzu ya alhamdulillah Isa ya koma gida, kuma ya je yana ta ƙoƙari na karantar da mutane ma a gurin, yana ƙoƙarinsa daidai abin da zai iya yi. To irin wayannan abubuwan shine illolin da muke ta samu. To ita wannan yarinyan ranar Juma'a din sun zo su biyu ne, da ita da wani namiji, akan cewa sun gudo ne daga gidan. Sun taba attempt za su gudu 'yan kwanakin baya. Sun zo za su gudu din ta wata katanga guntuwa ta ministrin. Ashe shi Muhammad Muhammad din ya je akwai wata jibinsa baka da yake yawan yawo da itan nan. To ashe wai ta ɓaci a ta hanyar da yake gurin, ya ɗauko mai gyara. Sai zo sun fito suka yi kicibis da shi. Sai ya kira security suka kama su.
Ya kama su, ya je ya nuna musu, ya ce musu, "Me aka rubuta a nan?" Suka ce, "Bishara dole." Ya ce, "To nan dole ne, ba fita." Aka mai da su. To aka mai da su, suna nan suna zaune dai, suka ci gaba da abin nan, suna cikin kunci. Kuma gaskiya saboda Allah sun ce wala wahalar da su ake a gurin. Abinci ma ba wani abinci mai kyau ba ne, kaman bayi kawai haka aka mai da su. To gaskiya suka yanke shawari za su gudo. Da suka fito suka gudo, muka zo muka ajiye su a nan. To shi ɗaya namijin sai muka fahimci kamar a ɗan kwai yaudara a cikin al'amarinsa. Kuma tunda already shi ya girma ma, shekaran shi 37 ya ce. To akwai irin tsarin da muke na da'awa kamar yadda kuka sani, mu ajiye mutum akan jarabawa. In mutum ya zo namiji ne ya wuce 18, sai mu ce mishi, "To musuluncin nan ba nawa ba ne, ba na kowa ba ne, za mu baka musulunci, amma da gurin kwana da abinci da waye duk mu baya kanmu. Ka je kai buge-bugen ka, ga kasuwa inda ko za ka yi in me." Sai mu bar mutum haka. In muka ga mutum ya ɗauki lokaci yana ta buge-buge a tsakankanin mu bai gudu ba, to mun tabbatar da gaske yake, sai a taimake shi. Akwai wani Musa da mun saya masa shago ma yanzu yana aski a nan a Yalwa. Muka yi masa irin wannan turin je ka mutu din. Yaron nan haka, alaikum salam, faddal. Haka yaron nan yayi ta buge-buge, faɗi tashi, ya je yayi dako, yayi kaza, yayi kaza, wata 6 malam, wallahi bai tafi ba. Sai muka tabbatar da gasken shi, muka zo muka ne. Yanzu yana da iyalansa, yayi ƴaƴansa ina jin biyu, suna zaune dai lafiya. So sai muka ce mishi, "To yanzu kai ka musulunta a gurinmu, za mu dan baka dan abin da zaka kashe, dan pocket money, amma ka je ka riƙe kanka." Sai dawo ya ce mana to mu taimake shi, shi dan Adamawa ne, yana so zai koma gida. Sai muka ce, "To ga kuɗin mota." Ni ne ma na bashi kuɗin motan. Sai wani daga cikin da'awa ya ce, "Malam, wannan yaron tun da ya fara nuna rashin gaskiya, mu ƙara bin shi mu ga ya ne al'amarinsa, a tura wani ya kai shi tasha ya biya masa kuɗin mota." Eh, haka za a yi kuwa. Da aka tafi Yankari, aka je aka ba da kuɗin mota, wanda ya kai shi yana juyawa. To Allah ya taimake shi, Malam Nuhu ya yi hikima, sai ya samu ɗan tashan, sai ya ce masa, "Kaji kaji, wannan bawan Allah muna da ɗan taraddadi a kan shi, amma da Allah in ya dawo ya zo ya ce ka bashi kuɗinsa, ka kira ni, ga namba na." Malam Nuhu bai yi nisa ba sai ga kira. Wannan yaro ya je ya ce mishi wai, "Kuɗin da aka baka kuɗin mota 10,000, ɗauki 2,000 ka bani 8,000, kaga ai kashe mu raba kenan." Ya ce, "To ai kai wannan abin da kai, ai wanda suka kawo ka sun yi zargin haka, kuma ka zo kai proving din su right." Kata kata zai gudu, suka ce masa, "Ai nan tashan ai ba ka gudu ba, gwamnati ne fa." Suka ce masa, "Ba inda zaka iya zuwa." Suka kira waya, shine muka tashi daga nan muka je. To da muka je, da yake al'amuran da awan kaga yana da yawa, su ne ba su saba gani ba, sai kawai na ce kawai a karɓi kuɗin a bar shi ya tafi da tsiyarsa. To shi ciyaman na Yankari da sauran manyan suna nan lokacin rashin sa'an da yayi, sai suka ce a'a, ai ya shigo cikin tasha ne kuma ya zo da zamba ne da yaudara, su ba su bashi ba. Don haka suka ba mu mota, suka ce ni a kawo ni gida, shi kuma a wuce da shi gurin DPO na nan cikin gari. Sai wani ya ce a'a, to ai abin da ya faru, ai ya kamata mu yi amfani da daman ne mu exposing shi wancan gidan da ake tara waɗannan yaran, wannan case ɗin ya zama mana leading road. Don haka a ɗauki case ɗin a kai shi jurisdiction ɗin da abin ya faru. To ni kuma dama DPO Yalwa mun saba da shi gaskiya, ya yi masters ma a gurinmu ne a nan a ATBU. To sai suka tura gurin. To jiya sai muka zo don yi ma karatu, ana jira na, sai na tura waye ne, na ce su tafi can. Suna zuwa, DPO ya sa shi a bayan kanta. Da ya sa shi a bayan kanta, ya ce to zai zo ya neme mu. To jiya suna ta kira na, ban samu lokaci ba. I was too occupied yesterday, ban samu time ba. To sai yau suka kira ni, suka ce mun ga abin da ake ciki. To ana cikin wannan, shi sun je sun riƙe shi, sai Adamawa kuma daga ofis ɗin kwamishinan 'yan sanda sai suka kira kwamishinan 'yan sanda a nan cewa akwai wata yarinyar da ta ɓata a Yalwa daga gidan da aka kai ta gurin abun nan. To sai nake fahimtan su a nan su Muhammad Muhammad sun nemi yaran ba su gansu ba. Eh, so immediately sai suka yi reporting ma iyayensu.
Dan su san ba sa hannu.
Su san ba sa hannunsu. Iyayen kuma sai suka tafi gurin 'yan sanda. 'Yan sanda kuma sai suka ji kishin kishin din, tunda a Bauchi suke, bari su tuntuɓi Bauchi. Da aka tuntuɓi kwamishina, a ina ne gidan yake, aka ce Yalwa. Sai ya ce to ai DPO Yalwa is responsible for that. Shi kuma kaga yana da case in jiya wannan yaron, an dai samu coincidence. Sai ya ce a to ai case in wannan ne, ai ga wani yaro ma muna tare da shi. Sai je suka samu yaron, suka tatsi information, ya ce musu eh, tare suka fito da yarinya. Me sunanta kaza, me kaza kaza, me kaza, aka ce ita ne. To yanzu haka akwai Professor Munai, yana ta kira na tun ɗazu, na ce mishi ina da bako zai zo. Shi DPO yanzu ya ce yana so mu ɗauki yarinyar mu je masa da ita, za su ɗauki statement. Amma dai abin da ya tabbatar min shine za su yi amfani da wato statement ɗinta ne saboda kawai ya zama cewa za su yi reporting back ma abokan aikinsu a can cewa ga yarinyar da take ciki, amma su a matsayinsu na 'yan sanda ba ruwansu da abin da ya shafi da'awa. Dokan ƙasa ta ce ɗan da'awa ya yi aikinsa ne. Kai ma Kirista in da ka je ka yi mission ɗinka, ka je ka yi. To yanzu hakan nan jirana da suke kenan, zan ɗauke ta in tafi da ita can. To ka san al'amarin 'yan sanda, ban san yadda zai kasance ba. Shi yasa ya na delay, na ce bari in jira ku zo tukunna. Yarinyan ku ganta, in ma za a yi wani interview da ita, interview da ita tukunna, sai in ɗauke ta in kai ta can. It's not a problem. Yawanci mutane rashin wayewa ne yake damu mu. Da kaji wai police sun shiga cikin case, sai kaga dan da'awa ya rikice ya zo, "What is it? What is in it?" Ba abin da yake faruwa. Abin da kake ai duka bai saba wa dokan kasa ba. Kuma wannan abun an jima ana yin shi. Professor Munai din na akwai lokacin da har ofishin shugaban kasa aka kai shi akan yarinyar da muka ajiye ta nan gidan Sardauna. Eh, ni bana nan ne ma lokacin da mu za a tafi da mu. Aka tafi da shi, aka je aka ce, "Kai barawan yara, mai satin yara." Ya dubi dan sandan ya ce masa, "Yanzu kai kana da kunya? Ina aiki a jami'a shekara da shekaru, in kai har matsayin professor, ka kalle ka ce mun barawo?" Ya ce, "You must be stupid." Ya ce, "Kafin fita a cikin nan gurin, I will write a recommendation on you, a cire maka uniform ɗinka, baka cancanci aiki ba. You don't know me, you don't even ask about my name, baka tambayi waye ni ba, kawai kana addressing ina barawan yara." To yayi musu kaca kaca a gurin. Ka san mu malaman makaranta, in surutu ne dama aikin ka ne, bayan da za a yi kama ka. Yayi musu kaca kaca a gurin. Lokacin secretary to the federal government ya zo ya ce, "Kai, wannan case ɗin da Allah a koma Bauchi gurin commissioner." Commissioner ya zo, wannan commissioner na yanzu na jihar Bauchi, wannan Sanin, yana da kirki mutumin nan wallahi. Eh, Omolari ne kome bai da son zuciya wallahi. Eh, ya zo ya kashe case ɗin, aka gama. To abun in dai ka san kana da gaskiyanka kuma abin da kake dan Allah nan ne, dama layi ne wanda yana da kaya, yana da kwalabe, so dole zaka abun nan. So Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Kamar yadda ka faɗa, mu musulmai muna da halin ko in kula. Ba wannan ne karo na farko da ake zargin shi wannan Muhammad Bishara.
Ai yanzu akwai maganganun da tema ban tsare ka ba malam. Na magana yayi ciki ma wata shekaran jiya ma ya gudu, saboda su kansu ma shugabannin Kiristocin sun fara nuna masa accusing finger, ya gudu yanzu wai kaza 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 kaza. To ni na fi so ita ta faɗa da bakin ta ne.
Eh, ni da ba akwai wannan.
Shi ma yaron yanzu yana police station, shi ma ya faɗa. Shine ka ji sautin sannan.
Yawwa.
Har yake wani Hausa cikin sautin, wai ai wai kashin menene baya.